Wanda magabata suka tafi a kansa, allazi naqsiduhu wa nahdifu ilaihi, wanda wannan ne dalilin zaman mu anan. An gane? Malam ya ce manufanmu kenan na rubuta wannan littafi fa, wannan shine abin da za mu yi, ba wancan na arnan ba. Duk da a cikin abin da ya faɗa akwai abin da za a ɗauka a amfana, amma ba shine manufa ba. Manufa shine abin da za mu shimfiɗa nan gaba a wannan littafi. Shine ce allazi naqsiduhu wa nahdifu ilaihi, wanda muke nufi kuma shine manufanmu, wa nunadi bihi, wanda muke kira a kansa. To idan aka ce tarbiyya, fahiyar al'amalu ala bina'i afradin bi aqaida salafiyatin sahiha, wato a tsaya a yi aiki tukuru a gina ɗaiɗaikun mutane da aƙida irin aƙidar salaf, aƙida irin tawa salaf. Na yi bayani akan salaf, ba sai na maimaita ba. Kada ka kuskura kana ɗan izala a ji kana suka salaf, kana suka kanka ne, kai ne salaf ɗin. Ana ganewa? In dai kai ɗan izalan gaske ne, to salaf ne kai, kana kan manhaji ne nawa? Na salaf. In kuma ka koma kana faɗa da salaf, idan wani mutum ya sa wa kansa suna a salafi ko salafiya, ya zo yana barna, to za ka yi faɗa da shi ne karan kansa shi kaɗai, amma ba salafiyar ba. An gane magana? In ka tashi faɗa da salafiyar, kana faɗa da kanka ne. Kana me? Kana faɗa da karan kanka. Wanda mutumin da yake faɗa da kansa, kaga hankalinsa ya yi karanci. To sai mu kiyaye. Yake cewa a gina mutane bi a ƙa'ida salafiyatin sahiha, waɗanda suke ɗauke da aƙida ta salafiya ingantatta, wa mafahima islamiyyatin naƙiyya, a ɗora su akan fahimtar musulunci tsabtatatta. To ko mu tsaya a gama tayi. Wa akhlaqin zakiya, a ɗora su akan ɗabi'u tsarkaka. Ana ganewa? Ɗabi'u tsarkaka, wa amalin mardiyya, da ayyuka na madalla waɗanda za a yarda da su. Ana ganewa? Yanzu a ce ga yara a yi musu tarbiyya irin aƙidar salaf, aƙidar sahabbai, su taso ba abin da suka sani sai aƙidar sahabbai. A yanzu aka tambaye ka, yaranmu aƙidar wa suka sani? Ba ku ce komi ba. Eh, aƙida Yahudu da Nasara. Ana ganewa ai? Yawa, aƙidar Yahudu da Nasara. Magana fa ba ta yi mana daɗi, amma dole mu faɗi. Ba dai akan aƙidar musulunci ake ba. Yaro ƙarami ɗan jari hujja, ka ba shi kuɗi ka aike shi raba biyu ya cinye rabi. Ɗan jari hujja, yaro ƙarami amma ya san jari hujja. Eh, mala, akwai aiki gabanmu, ba ɗan ƙarami ba. Don haka da ayyuka yardaddu, wata jihizihim kalubunatin li'adati bina'il mujtama'il muslim, a tattale su susuwa, a tattali yaran yadda ka san matsayin me, matsayin bulo, matsayin me, tubali ko bulo ko wanda za a dawo da ginin me, ginin al'umman musulmi. Kenan yanzu al'umma ta me, ta rushe, ana so a gina ta. Kai bulo ne, ni ma bulo ne, wancan ma bulo ne a wannan gini. Idan ba ka, ginin ba zai yiwu ba. Idan ba ni, ginin bai yiwuwa. Idan ba su, ginin ba zai yiwu ba. Ashe kowane mutum ɗaya daga cikinmu addinin nan yana buƙatarsa. Ana ganewa? Idan muka yi asararsa, mun yi asara. To yanzu ya za a yi kada mu yi asaran 'ya'yanmu da matanmu da jama'anmu? To shine malam ya ce sai an zauna an musu tarbiyya, a ɗora su akan tsarin musulunci. Wa bi ibaratin aksar wa aqrab, idan aka ce a bada fassara gajera, tarbiyatu jilin ala na matsi sahaba, a tarbiyyantar da wata jama'a, wani tsara, wani generation akan me? Irin tsarin sahabbai, tafiyarsa irin tafiyarwa, tafiyar sahabbai, irin yadda sahabbai suka tafi, su ma akan haka za a ɗora su. Ya ataqiduna ma'taqadihim, suna ƙudure abinda sahabbai suka ƙudure, irin aƙida su tawa ta sahabbai. Idan mutum musulmi ne, musulmi ne. Idan arne ne, arne ne.
Allah Allah ne, gunki gunki ne. Ana ganewa ai? Alƙur'ani alƙur'ani ne, shine littafin addini, wanda ba shi ba ba littafin addini ba ne. Ana ganewa? Sunnar Annabi sunnar Annabi ce, ita ce ake koyan ma'anar addini a cikinta. Idan ba ita ba, to ba ita ba ce. Ana ganewa ai? Kenan wannan aiki ba ɗan ƙarami ba ne, ta da yara akan aƙidar sahabbai. Malam, yanzu akwai makarantun da ba a koyar da tauhidi. Eh? Sai ka ga makaranta sai ƙur'ani da musabaka. Ba a hana a yi ƙur'ani ba, ba a hana ka kai musabaka ka ba, amma ina ka kai aƙida? Eh? Ina ka kai aƙida? Idan ka ce a to ai yara ne, sai sun girma, to da me kake so su girma? Kara tun yana me? Tun yana ɗanye, itace tun yana ɗanye ake me? Idan ya bankarewa sai dai kare. Yau gashi muna fama da mutane suna taɗiya addini, suna masa munafunci, saboda ba su samu mai ba irin waccan tankwarar ba. Jama'a, muna ganewa? Yaro ya taso tun yana ɗan ƙarami yadda manzon Allah yake yi, yake cewa wa abin da ya ɗauko Abdullahi ɗan Abbas a bayansa, ya ce, "Ya gulam, ya kai yaro." Sai ce masa me? "Inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi." Na farko me ce? "Ihfazillah." Sai ce me? "Ya fazuka." Ka kiyayewa. Yanzu wa ake laƙana masa a rai? Tsoron wa ake ɗora masa? Da wa ake sarƙa shi? Ba yaro ba ne? Da a bari sai ya girmama. Ashe kenan aƙidan manzan Allah shine koya wa yara aƙida tun suna ƙanana. Ihfazillaha ya fazuka, ihfazillaha tajiduhu tijahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha. An ce ka tambayi Shehu Dan Fodiyo, Tijjani. Wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billahi, wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Wannan tsarin da nake dora ka akai kuma an gama, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf. Wannan ba tauhidi ba ne? Ba aqida bace? Wa ake koya mawa? Abdullahi dan Abbas. Wane ne shi a lokacin? Yaro ne a goye bayan manzon Allah akan dabba. Wa yake koyar da aƙida? Manzan Allah. Jama'a, muna ganewa? A taso da yara da irin aƙidar sahabbai. Amma yaro ya tashi da safe tafi ABCD, malamin shiga uku. Ko da ba a so a faɗa, kuma ko me za ka kira ni ka kira ni, amma yaron da yake farawa da ABCD, malam, wannan yaro an yi asarar shi. Sai dai abin da ba a rasa ba, da yake kimtsawa ta Allah ce, amma an riga an sake shi, kamar yadda za mu ji nan gaba. Yaro fara monkey, donkey, tun da safe yana kiran sunayen dabbobi, eh, maimakon ya kira Allah. Gari ya waye yaro kira dabbobi, kuma nan gaba ya zama shugaban kasa ko ya zama gwamna ko minista, ka ji daɗin sa. Malam, duk wanda ya taso yana faɗin donkey, yana faɗin monkey, malam, ƙarshe dai haka zai ƙare. Ana fahimta? Yawwa. Kuma ba laifin kowa ba ne. Da musulmai za su cire 'ya'yansu gaba ɗaya, su ce da yamma ne za su tafi donkey ɗin da monkey ɗin, amma da safe su tafi wurin ƙur'ani. Ana ganewa? Ko ba za mu iya ba? Ƙarshe yadda muke da yawa, dole a dawo a zo a yi mai a durƙusa a bi mu. Amma da yake ba da gaske muke yi ba, addini ma mun yadda suke so addini ma. Eh, yau fa an waye gari in ana zaɓen limami, ba akan tsarin Annabi ake zaɓen liman ba, akan tsarin Yahudu. Ana ganewa? Akan tsarin Yahudu da sharuɗan da Yahudawa suka kafa wajen zaɓar mutum, to shi ake bi. Mutum biyar suna son wannan, mutum uku suna son wannan, to mai biyar ya ci. Amma a tsarin musulunci haka ne? Mu ba 'yan demokaradiyya ba ne, mu 'yan musulunci ne. Shaifal ya ummukum aqra'ukum likitabillahi, ba atqanukum lil inkiliziyyati ba, aqra'ukum likitabillahi, wanda ya fi ku sanin fikihu, ya san shari'a. Don haka duk yadda za ka canja addinin nan, yana nan.
Za mu gama rawan mu mu dawo, yana nan a yadda yake, sai dai mu dawo mu bi shi, amma addini ba zai bi mu ba inda muka tafi. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka akan wato a ɗora yara akan tsarin sahabbai da aƙidar sahabbai, wayan tahijuna nahjahum fi fahimil kitabi was sunna, ya zama yaran suna bin tsarin sahabbai wajen fahimtar Alƙur'ani da sunna. Kada a wayi gari yara sun zama suna fahimtar Ƙur'ani saɓanin fahimtar sahabbai. Ana ganewa? Kada yara su koma suna fahimtar hadisi saɓanin fahimtar sahabbai. A wayi gari mutum ga faɗin manzon Allah, shi kuma yana ra'ayinsa. A ce annabi ya ce ko ga yadda annabi ya yi, shi kuma yana ce maka ga yadda wani malami ya yi. Ko da malamin nan kuwa misali ya kai matsayin Imamu Malik, eh, inda aka ce ga yadda annabi ya ce, ka ce ga yadda Imamu Maliku ya ce, ya nuna kai ɗin baka da hankali cikakke. Ko ba ku bayyanta ba? Inda ana annabi ya ce, kana Imamu Malik ya ce ko Shafi'i, hankalinka yana da matsala. Ana gane ba? Domin ana addini kafin a haifi Imamu Shafi'i, da ko ba ka ba? Kafin a haife shi bare ya yi magana kan addini. Ana addini kafin a haifi Imamu Malik, kuma a cikinsu babu wanda ya zo da addinin. Wa ya zo da shi? Annabi Muhammadu. Kuma aka yi addinin a gabansa har ya koma ga Allah ya bari ana addinin. Sai bayan komawansa ga Allah da shekaru da dama aka haifi waɗanda kai kake cewa su ne suka faɗa. Ana ganewa ai? Sannan suka je suka koyi abin da Allah ya sa za su koya, suka koya. Sai aka wayi gari aka ce maka annabin da ya zo da addinin ga yadda ya sallah, kai kuma ka ce a'a, su kuma waɗannan ga yadda suka yi. Ƙarshe ƙarya kake musu, kana zalunta su. Ana ganewa ai? Ba su suka ce maka haka ba. Duk yadda kake ganin girman mutum, malam, da ka raba shi da manzan Allah zai koma ɗan ƙarami. Ana ganewa? Duk yadda ake ganin girman mutum, bai yi daraja ba sai da ya rabu da manzan Allah. To kuma bai yiwa mu aje annabi mu ɗauke shi, ba basira ciki. Ana ganewa? Don haka aka ce annabi ya ce, an gama, saboda shi kaɗai ne wa ma yantiqu anil hawa. Amma wanda ba shi ba yantiqu anil hawa, kowane ne shi. Annabi ne kaɗai wa ma yantiqu anil hawa, saboda a kansa muke da nassi. Muna ganewa? Idan wani ne kuwa, to yantiqu anil hawa. To kaji, Allah ya ɗora mu kan daidai. Don haka wa yaqtaduna bihim fi akhlaqihim wa a'malihim wa samtihim, suna koyi da sahabbai ame a ɗabi'unsu, ayyukansu da halayensu, suna koyi da sahabbai. Fal wajibu alal aba'i wal murabbina, abin da ya zama wajibi nan ne za mu tashi ko? Na koma baya ne don mu ɗauko karatun. Abin da ya zama wajibi akan iyaye da masu tarbiyya, don Allah suwa kenan? Malaman makarantar islamiyya ko na boko? Eh, ka san malaman makarantar boko wata skirt ɗinta saman gwiwa yake, skirt saman gwiwa, amma tarbiyya take yi. Skirt saman gwiwa. Ana ganewa? Malam, ko ba komi ‘ya'yanmu sun koyi buɗe cinya. ‘Ya'yanmu maza suna ganin cinyan mace a fili, wannan bala'i ne gare mu. Ana fahimta? Wata gashin ta a waje yake, kuma malama ce a makarantar boko, wanda annabi ya ce mai kasiyatun ariyatun, wanda daga ƙarshe ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Aiki fa annabi ya samu, ya ce ku tsine masu domin tsinannu ne. Idan kai ka zo ka ce to gaskiya babu iya wa'azi a ciki, yanzu kana magana ne da annabi, ni na koma gefe. Bai iya wa'azi ba, kai ne ka iya. Annabi baya da hikima sai kai sarkin hikima. Eh, a to shine mana, annabi ne ya ce za a yi su tsirara, gashin su kamar tozon raƙumi. Idan kun gansu, ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu domin menene su? Tsinannu ne. To don Allah, waye fa annabi iya magana? Waye fa annabi iya ɗora mutane akan daidai? To kuma su ne aka cika da makarantar boko. Ko kana ga za a yi tarbiyya a gurin?
Wa'annan masu ruguza tarbiyya ne. Shi ina am abaina, idan ma an samu musulma a ciki wadda ta yi ƙoƙari ta ɗinka hijabi yadi 2 wanda la yusminu wa la yughni min ju'in. An fahimta ai? Saboda idan ka duba shi hijabi a musulunci yana da sharuɗa guda bakwai. Ka duba Tafsiru Ayatul Ahkam na Imamu Sabuni. Ana ganewa? Tafsiru Ayatul Ahkam na Imamu Sabuni. Ka iya duba Limazan Niqab, irin su balin niqab wajib. Sato in ma hijabin za a yi abu Allah, udkhulu fi silmi kafatan. Idan za a bi Allah, abu Allah. Ba wanda ya ce musulma malama kar ta sa hijabi ta rufe jikinta. Akwai wanda ya faɗa? Idan akwai wurin a constitution, ni ma ina son gani. Tunda an ce kowa yana da right of me, yana da freedom of expression, yana da zai bin yanda yake so, yana da dama ya addinin da ya zaɓa, ko da bautar alade ne. To wannan ta zaɓi bautar Allah, shin ba ta da ikon ta bauta mai? Ana ganewa? Kenan nan da wa ake magana? An ce ya zama wajibi akan iyaye. Akwai wanda bai san iyaye ba? Kaga iyaye mu kenan. Ana ganewa? Mu iyaye da mu ake magana. Mu da muke unguwa ɗaya, mu ne iyayen unguwar, da mu ake magana. Idan yara suka lalace, kaji ana cewa yaran banza. Malam, an samu wasu irin iyaye na me? Yawa, to ban ƙara ba, ku ƙarasa. Amma tabbas babu yadda za a yi iyayen ƙwarai su haifar da yaran banza, yana da kama da wahala. Aikin ne ba za a yi ba ne. To malam, waɗanda suka takaita munafunci, yaushe za su yi addini? Yaushe za su ɗora 'ya'yansu akan addini? Wannan gulma, wancan gulma, wannan tsegumi, wancan tsegumi, wancan hasada, wannan hasada. Malam, ba yadda za a haifar da 'ya'yan ƙwarai. Ana ganewa? Bayan ga aiki da Allah ya ɗora musu, ga amana da Annabi Muhammadu ya ɗora masu, sun aje sun kama zagin juna. Da kaji ana matasa sun iskance, kai malam, an samu waɗanda suka gabace su ba akan daidai ba. Ana fahimta? Inda akan daidai suke, da ba a haifar da irin waɗannan matasan. Kuma ka koma ka gani. Kuma na sha yin misali, ainihin masallaci ne, yara yaran mu 'yan shekara 7 zuwa 10 zuwa 15, ka duba ka ga ina suke. Suna can suna kallon Labari Na, suna kallon Arewa 24, suna can suna kallon me? Suna kallon fina-finai iri daban-daban. Da ko ba ka ba? Matan mu dama ba tare da mu suke ba, aikin mu daban, nasu daban. Abin da ke tsakanin mu shine abinci. Yau in ta yawa a koma jima'i. Amma ina mai tabbatar ma harkar su daban, tamu daban. Abin da muke gina ƙarshe rusawa suke. Ana ganewa? Don haka in ana so unguwa ta kyau, mutum ɗaya bai iya sa unguwa ta kyau, sai dattijan unguwa sun haɗu. Dattijan unguwa sai sun haɗu akan za su yaƙi ɓarnar unguwa, to nan ne unguwa za ta yi kyau. To ya zama wajibi, su ne iyayen da ake magana a nan, ala mustawal afradi wal jama'ati. Ana ganewa ai? Individually and collectively, har kuke faɗi ko? Yawwa, yawwa, to ai dan kai in shigo muku ne. Yawwa, ɗaiɗaikun jama'a da kuma me yanayin yadda ake a dunkule. Ku ce ku ba kwa son a buɗe muku gidan kallon ƙwallo a unguwarku, saboda wuri ne matattarar ɓarayi, matattarar mashaya, matattarar ɓarna, inda ake koyan zagi, ana koyan caca, ana koyan fitsara. Ce kai, gidan ƙwallon ma ƙwarai kuwa, gidan ƙwallon an faɗa, gidan ƙwallo, gidan sharri. Wani kuma ya buɗe gidan dambe, eh, gidan dambe shi ma gidan sharri. Wani ma ya ce shi sinima ce zai buɗe. Kowa da sharrin da ya kawo. Sai kuma a waye gari gobe yara su hana mu zama lafiya, sai mu kama complain wai yara sun iskance. Malam, ai mu muka fara. To kaji, ya zama wajibi akan iyaye wal murabbina da masu tarbiyya an ya ta'assau bi rasulillahi, su yi koyi da manzan Allah. A ina? Wa yaltamisu khudahu, su bi takonsa. Su bi me? Taku. Ai an san taku, takonsa. Inda annabi ya taka, su ma su yi me? Su taka. Yadda annabi ya yi da yaro wajen ɗora shi akan tauhidi, su ma su yi haka. Yadda annabi ya yi wurin bin mutane cikin hikima, su ma su yi haka. Yadda ya jajirce koyarwa ba dare ba rana ba tafiya ba da ko da yaushe, in ana tafiya karatu, in ana gida karatu, mu ma mun koma haka. Ana ganewa?
Ba lokacin da Annabi baya koyar da addini, har ranar sallah. Har ranar sallah da ya gaba daidai ba zai gyara. To ya zama wajibi iyaye da masu tarbiyya su yi koyi da manzon Allah, su biyo takonsa, wa yaqifu atharahu, su bibi inda ya bi. Kaifa rabban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam sahabatal kiram. Mutane su koma su karatun tarbiyyar sahabbai, tarihin sahabbai, wai yaya Annabi ya tarbiyyantar da sahabbai har suka zama abin da suka zama. Idan aka ɗauko sahabi ɗaya ana gaya maka, malam, idan ba imaninka ba sai ka ɗauka almara ne. Ana fahimta yi? To ina sahabin da ya ɗaukar wa Annabi alkawarin zai kai addininsa bangon duniya, sai inda ƙarfinsa ya gare, da ya gama cinye garuruwa ba komi a gabansa sai teku. Ya ce wallahi da na san bayan tekun nan akwai wani gari, akwai ɗan adam, wallahi da na keta tekun nan na tafi. Amma daga wannan teku duniya ta ƙare, sai kuma ruwan da ba wanda ya san iyakarsa sai Allah. Wasu daga cikin sahabban da suka zo ɗaya daga cikin garuruwa, babu jiragen ruwa, kuma ana so a tsallaka a kai addini. Malam, kwamandan kawai sai ya imani ga Allah, ya tawakkali ga Allah, ya kada dokinsa ya hau ruwan nan, sai gashi yana tafiya a kai. Haka waliyan gaskiya, waliyan 'yan gari. An fahimta ai? Waliyan gaskiya kenan, saboda Allah suke wa aiki, to Allah ba zai wulaƙanta su ba. Sun yarda da Allah, don haka ruwan nawaye? Na Allah ne. Lokacin wani sahabi ne ya rubuta wasiƙa ya sa a ruwa da kuɗin wanda yake so ya biya bashi, aka biya bashi, kuɗin ya koma ga mishi, saboda ya yarda Allah ke da ruwan nan, Allah ne ubangijin ruwa, Allah ne ubangijin kowa da komi. Da ya ba da amana ga ruwan, bai kai inda ake so ba. Malam, tsakaninmu da Allah iya harshe. Waɗanda suka yi ƙoƙari, Allah yana maƙogwaro masu ƙoƙarin kenan. To da za mu yarda da haka, mu yi shirin gyara, ai ba matsala kanmu. Amma mun ki yarda da haka. Ya zana to wai mu ya za a ce tsakaninmu da Allah? Kuɗin ka dai baka iya ba Allah, lokacin ka baka iya ba Allah, ba me za ka iya ba Allah? Sahabban nan me ba su ba Allah ba? Eh, bazalul ghali wan nafis, duk wani abu mai tsada mai kima sahabbai sun ba da shi. To wai me yasa suke ba da shi? Sai ka duba ka ga ya Annabi ya tarbiyyantar da sahabbansa. Idan ka koma fagen yaƙi, in ka koma fagen biyayya, in ka koma fagen badawa, babu fagen da za ka shiga face in ka ɗauko sahabi ɗaya kai tarbiyya da shi, wato kai misali da shi, ka huta. Ana ganewa ai? Yawwa, mun dai san waye Albara'u dan Malik da ƙuna baƙin wakensa. Eh, wajen karatu in ka ɗauko Abu Huraira, ce maka malam, sahabbai ana sallah suna yanke jiki suna faɗuwa saboda yunwa. Ba abin da yasa suke cikin yunwan nan da talauci sai domin neman ilimi a wajen manzan Allah. Wasu ko wurin jihadi, ɓangare daban-daban. Manzan Allah da ya musu tarbiyya, aka waye gari sun kai inda suka kai, sai da duniya tana tambaya, wai waɗannan mutane ne ko aljanu? Babu wata kujera da ta rage a duniya face sai da almajiran manzan Allah suka kifar da ita. Eh, amma mu yanzu 'yan demokaradiyyan garinmu ma sun gagare mu. Kai, 'yan kwamitin masallaci da na makaranta, an bayyana ai, su ce ba za a yi karatu ba, a ce to an bari. Su ce ba za a yi sallah ba, a ce an bari. Malam, abin nan da Annabi ya ce za mu wulaƙanta, za a jefa mana rauni. Kai malam, ba mu san dai kila ya kai yawan haka ba, amma raunin ya kai rauni. Addini sai yadda wasu suka ga dama za mu yi. Eh, sai yadda wasu suka ga dama. Ce a zo aiki ranar Juma'a, ranar Lahadi a huta, ce an gama, ba wanda ya isa ya canja. Kuma magana kenan, shi kenan an gama. To kaji, ya zama wajibi iyaye su duba su ga waya Annabi ya tarbiyantar da sahabbai, wa kaifa saqahumul Qur'an, wace hanya Annabi ya bi ya shayar da sahabbansa Qur'ani. An fahimta? Ba ka cewa dai Qur'anin sahabbai na musabaka ne. Eh, ce mutum ya zauna Ya ta nazarin Qur'ani, ya ta nazarin Qur'ani, ya ta nazari, ya ta tilawa, duk abin da yake so ya ci kujerar Makka ko a bashi riga. Ya kwana yake karatu, kwana yake hadda, iyakacinsa riga yake hari. Ka bi isa lizalimi na badala. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Riga saboda za a bashi yadi ko kujerar Makka, wani kuma za a bashi TV. Ya ta karatu. Malam, sahabai abin da yasa suke karanta Qur'ani don su tafi aljanna. An fahimta ai? Tun a wajen koya musu Qur'anin aka gaya musu littafi ne mai lada da yawa, ba littafin da ya kai shi lada, kuma Allah ake karanta mawa. Kuna fahimta jama'a? Ba suna yi ba ne don su yi musabaka ko don su ciwo rediyo ko fanka ko mashin. A'a, Allah aka nufa da aiki. Al'ummar da bata nufi Allah da aikinta ba tana cikin wahala. Kowane irin aiki ne, al'ummar ta lalace. Ya annabi ya shayar da su Qur'ani? Ɗaya kenan. Wa kaifa raqahum fi darajatil imani? Ya annabi ya ɗaga sahabbansa akan matakai na imani? Idan ya ɗora su akan musulunci suka gane, sai a gurza a gurza a kai su matakin imani. Idan suka gane, sai a kai su matakin ihsani. Idan suka gane, sai a kai su matakin da za su zama salihai, su zama salihan bayi. Kaji Allah yana cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika min rafiqa. Hatta aljanu sun gane bambanci tsakanin salihi da wanda ba shi ba. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna. A cikin mu akwai musulmai, akwai arna. Aljani yake faɗin haka fa. A cikin mu akwai musulmai, akwai wa? Akwai arna. Wani wuri ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin mu akwai salihai waɗanda sun gurza imani, sun gurza imani har sun kai martabar salihai. Wa minna duna zalika. Akwai waɗanda ba su kai haka ba, suna ƙasa da haka nan. Ya ce me? Ƙidada. Mun kasance hanya daban-daban, kowa da irin tashi. To don haka ya aka yi annabi ya ɗaga su imani mataki bayan mataki, hatta saru bi barakati tarbiyyatihi sallallahu alaihi wasallam. Da albarkar tarbiyyar annabi sahabbai suka zama imaman shamiha, maɗaukaka, tsayayyu, fi me? Fi sama'il majadi wa rifi'a, wato a saman girma, a saman ɗaukaka. Ana ganewa? Yanzu ita duniyar nan ba ga mu zaune ba, duk wanda ta ɗaga sai ka ji ana kiran sunan shi. Idan fagen ilimi ne, idan fagen likitanci ne, idan fagen dukiya ne, ko ba haka ba? Duk wanda duniyar nan ta ɗaga shi ba za ka gan shi daidai mutane, a sama za ka gan shi. To su sahabbai, saboda albarkar tarbiyyar manzan Allah, da duniya ta ɗaga su sai da suka zama ƙimaman shamiha a saman duniya ma, a cikin ɗaukakakkun su sahabbai ɗaukakakkun ɗaukakakku ne. An gane magana? Can sama suke, ƙoli sahabbai suke, kuma a tsaye. Duk abin da kake ji da shi. To malam, sarkin Turawa yana so ya san waye Umar ɗan Khaddabi? Eh, Umar bai so ya san shi, shi kuma yana so ya san Umar. Yanzu waye sama? Waye babba? Su ke taso da tawaga a zo Madina su nemi a zauna lafiya. Lokacin da aka ci Baitul Maqdisi, malaman suka ce ba za su ba da makulli ba sai ga shugaban musulmi. Wannan dalilin ya sa Umar ya bar Madina ya tafi can akan jaki. Yadda ake jin labarin musulmi yadda suke ta kabar da kujerun kafirci, suna ta buge shugabanci na kafirci, har aka kai sun cinye wannan gida. Malam, in aka ga shugabansu za a gan shi da wata irin tawaga, sai gashi shi kadai da shi sai yaronsa suna shiyarin jaki. Wannan ya hau jaki, wannan ya gaji, wannan ya hau, wannan ya gaji, wannan ya hau, in wannan ya gaji wannan, in an yi tafiya wannan ya hau jaki, in an yi tafiya ya sauka, wannan ya hau jaki. Da aka ga an zo an tari Umar, riga can faci kan faci, can faci kan faci, waɗannan malaman suka ce a ba shi ba ne, ba shi ba ne, ku dai kun kira wani mutum ku yaudare mu. Ya ce Umar ɗan Khaddabi dai ni ne sarkin musulmi, kuma haka suka ce. Eh, haka suka faɗa, ba ni ne na faɗa ba. Malam, idan ka yakice duniya za ta dawo tana neman ka. Idan ka liƙe mata Sai ta ma wulaƙanci irin wanda ta ga dama, kamar yadda kaga duniya tana wasan kura da mu. Ba mu ba wallahi, har malamai. An fahimta ai? A ƙwarai ku a ce malam ya jira a samu riya aja malam AC AC, fanka fanka, zufa zufa. Sahabbai sai da suka je koli. Wa darabu arwa al-amthilati fi sabri wal jihadi wal jaladi. Sahabbai suka buga wa duniya mafi kyawun misali wajen me? Fi sabari, wajen haƙuri, haƙuri da yunwa, haƙuri da wahala. Malam, wani irin wahala ne sahabbai ba su sha ba? Eh, ka karanta tarihin wahala. Malam, mutum aka zo aka aje shi ana yankan namansa, Khababu ne ko? Ɗaya bayan ɗaya ana yankan namansa ɗaya bayan ɗaya, ana cewa kana so a ce Muhammadu ne cikin wannan hali wa anta najin, kai ko ka tsira? Ya ce wallahi ba na fatar a ce ƙaya ta soki annabi ni ina gidana a kwance, gara ta soke ni. Namansa ake yanka kawai, ga nan an ɗaure shi, a baka wuƙa ka yanki inda kake so a naman jikinsa. Haka aka yi masa. Malam, idan ba haƙuri za a samu haka? Ina wanda aka caka wa mashi a farji? Idan ba haƙuri za a samu haka? Abubuwan da aka yi wa sahabbai suka yi haƙuri ba kaɗan ba ne. Sun buga wa duniya mai misali. Mutuwa haka za su rungume ta. Wanda na san kun karanta sahabin da aka kawo, karanci mana lokaci, sahabin da aka kawo yana kallo aka ɗau sojojinsa aka jefa cikin tukunyan mai, kawai sai gashi ya zama ƙashi. Tukunyan mai soyayye aka ce shi ma za a jefa shi. Haka ya haƙura, aka yi ta ɗauki ba daɗi har sai da ya nasara kan arnan nan. Ba tarihin nake so in kawo. Haka sahabbai suke, sun buga wa duniya mafi kyawun misali wurin mai haƙuri, wal jihad, da kuma mai jihadi. Ka dai ga jihadin sahabbai, kila idan za a yi karatu to Khalid dan Walid shi za a ɗauko ko kowa za a ɗauko, ga sunan da yawa. Wal jalad, da kuma cijewa, wasu yami, azumi, wal qiyami, tsayuwar dare. Malam, waɗannan abubuwa suke gyara mutane. Ana ganewa? Waɗannan abubuwa suke gyara mutane, kuma su ake kauce mawa, kuma su ne tarbiyyar. Wa da'awatu lidinil malikil Allah, da yin da'awa zuwa ga addinin mai mulki masani. Wa kanu ala a'la mustawan min al-ikhlas. Sai dai sahabbai a wajen haƙurin, a wajen jihadi, a wajen cijewa da juriya, wajen azumi, tsayuwar dare, sahabbai sun kai ƙololuwa wajen ikhlasi da yi dan Allah. Malam, yanzu yi dan Allah, eh, to ba za ka ce ba shi ba, amma ya yi mugu mugun karanci. Malam, yi dan Allah ba habawa, yi dan Allah. Yau da za a zo da magana addini lokacin sahabbai, idan aka ce ana son a san kaza, wane yi magana, sai ce a'a, wane ka yi magana, a'a, wane ka yi magana. Amma yanzu fa malam, ko wa'azi aka zo, kowa so yake a tsaye da dan uwan shi a sa shi ya hauye wa'azi, saboda ba yi dan Allah. Kowa neman suna ne ake, ni ma a san ni, kai ma a san ka, shi ma a san shi, ita ma a san ta. To baka ga wa'azin mata sun ki ƙyale mu da shi ba, su ma suna fitowa rediyo. Wai mace ta fito gidan TV tana mutane surutu, wa'azi take yi. Ko malamai suna kallon wannan? In an yi magana ce a to aye da yake abin da ya shafi mata, me ba za mu iya gaya wa matan ba? Akwai shi? Eh, menene abin da za ta faɗa wanda ba za a iya faɗa ba? Ta zauna a gidanta. To amma da yake abu ne na son kai da son rai, a haka ake tafiya. Ita ma ta fito tana wa'azi. In wa'azi ne, in kai malam ne, ni ma malama ce, ka hankali da ni, ka shiga hankali ka da ni. So don haka sun kai koli wajen ikhlasi wal mahabbatu lillahi azza wa jalla, da ƙaunar Allah. Za ka ce da Allah da duniya wa muka fi so? Me za mu ce? Allah. Amma malam, idan aka zo inda za mu gwada san Allah, sai a gane duniyar muka fi so. Eh, da misali ya zo zai karyata mu, bakinmu zai faɗa Allah muka fi so, amma misali zai karyata mu yanzu. Ana ganewa? Allah ya ce a yi nan wurin, ka ga mun ba da baya mun yi nan wurin. Wannan ba sai na dogon magana ba, kowa ya je tunani, kowa ya je.
Ai ka lura, ba ma iya ba addini ko kwabo. An fahimta ai? Sai mun duba wanda ba ma so sai mu ba addini. Wannan abu ne sananne. Ba ka gani har yanzu ba a daina bara ba a musulunci? Addinin bara. Eh? Duk wani abu da ka sani na musulmi akan bara yake tafiya, musamman nan Najeriya. Idan ba bara ba zai tafi ba. Eh? Ashe kenan sai an biyo mu da kwano mu zo mu ba da. Kuna gane magana? Wanda kamata ya mu je mu ba da, ba a kira mu ba mu je mu ba da, mun san inda ake badawa. Yanzu wasu ne suke zuwa su ba da ba a kira su ba. Mutum ya sani da ya zo kawai zai fara wucewa wurin da ake badawa ya ba da, sannan ya je ya zauna. Na ji ba ku gane ba. Yawa, amma mu fa sahabbai sun buga misali akan ƙaunar Allah wa tawakkuli alaihi, da tawakkali gare shi, wa rida bihi, da yadda da Allah. Fa barakallahu azza wa jalla fi da'awatihim. Sai Allah ya sa albarka a me? A da'awar sahabbai. Kiran sahabbai Allah ya wa kiran albarka, ya sa albarka a kiransu. Ana ganewa? Wasarat shamsul Islami bi barakati jihadihim wa sabrihim tanirul ma'ruf min al-ardi. Dalilin albarkar jihadi na sahabbai da haƙurinsu, sai da aka waye gari rana ta musulunci tunirul ma'arufa min al-ardi, tana haska duk inda ake gani a bayan ƙasa. Al-ma'ruf shine doran ƙasa ɗin. Ana ganewa? Banda ruwa, doran ƙasa. Rana ta musulunci, wato sai da aka waye gari da ranar musulunci ta fito. Idan rana ta fito, tafin hannu baya mai. To da ranar musulunci ta fito, saboda albarkar da a wasu sahabbai, sai da aka waye gari duk inda ƙasa take wannan ranar ta haska wurin. Bi ma'ana ba inda sahabbai suka bari a bayan ƙasa ba su kai addini ba, inda doron ƙasa ne. Ka koga cikin ruwa da wajen aljanu kaga ba aikinsu ba ne, ko ba haka ba? Cikin ruwa da wajen aljanu ba aikinsu ba ne, amma doron ƙasa, al-ma'rufa min al-ard, doron ƙasa sai da suka kewaya suka kai addini. Man mata minhum afda ila maw'idillahi azza wa jalla bil janna. Sahabban nan da suka dirfafa aiki, manzan Allah ya rasu ya bar addini bai wuce jazirar Larabawa ba. Ana ganewa? Iyakacin addinin musulunci dan kusurwan Maka da Madina da 'yan wasu garuruwa, haka annabi ya koma ga Allah ya bari. Amma almajiran da yawa tarbiyya da suka ɗauki ragamar wannan aikin suka tafi da shi, to wani ya tafi bai gama aikin ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Afda ila mau'idillahi, ya koma zuwa ga alkawarin da Allah ya shine mai innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu nafsin za'iqatul maut. Sun koma zuwa ga alkawarin nan da Allah ya masu na mutuwa, sannan suka shiga aljannar da ya alkawari ga masu aiki sai ya ba su ita. Wasu sahabban suna cikin aiki mutuwa ta same su, suka mutu suka shiga aljannar da Allah ya alkawari. Da kaga wannan an riga an me an sallame su. Wa man asha minhum, wanda ko yayi tsawon rai daga cikin sahabbai, sara amiran ala qatarin min al aqtari, ya zama shugaba a wani yanki daga cikin yankunan duniya. Ana zaune kawai a Madina sai a ji labarin musulunci ya cinye Yaman. An gane ai? Sai a ce ina wane? Ce gane, ce je ka riƙe min Yaman ɗin ka zama gwamna. Ana nan sai a ji musulunci ya cinye Iraki, sai a ce ina wane? Ce gane, yana nan cikin masallaci yana nazari, yana ta tilawa. Sai a ce to yanzu tashi ka je Iraki ka riƙe man can, ka zama gwamna. Ashe kaga addinin musulunci idan kai masa wahala a nan duniya ma yana iya fara biyan ka kafin ya biya ka a lahira. Ana ganewa? Hatta talaucin nan da muke tsoro fiye da Allah, ko ba haka ba? Talaucin nan da muke tsoro fiye da Allah, wallahi idan muka riƙe Allah zai raba mu da shi. Idan mun riƙe Allah, ka san yanzu talauci muka fi tsoro fiye da wa? Idan kaga an kai yaro makaranta tun da safe har ƙarfe 5 yana can yana kurzar wani karatu, malam an kai shi ne don kada ya talauci a duniya. Iyaka abin da ake ji mai tsoro, kada ya talauci a duniya. Ko ba shi ba ne? Tun da safe Saboda kada ya talauci, saboda talaucin muka fi tsoro fiye da Allah. Wasu da suka ji tsoron Allah suka yi watsi da talauci, sai da aka wayi gari sun zama wani abu a duniya. To duk wanda ya rage daga cikin sahabbai wanda bai mutu ba, to lallai ya koma ya zama shugaba daga cikin shugaban wani yanki daga cikin yankunan duniya. Sai da aka wayi gari mu ne muke tura ƙasar Sham, headquarter ce ta Kirista, mu muke kai gwamna. Duk wani gari da ka sani, India mu muka kai gwamna, Pakistan mu muka kai gwamna, Turkiya mu muka kai gwamna. Duk wani yanki da mun murkushe shi, sai mu ɗora mashi gwamna, sai mu yi gaba. Ana ganewa ai? Kaga kenan yanzu musulunci, sahabbai sun mushi wahala, jikinsu tabo ne ko ina, ga wahala, ga yunwa, ga talauci, yau sun zama gwamnoni. Ashe alkawarin Allah menene? Gaskiya ne. Alkawarin Allah gaskiya ne. Au misrin min al-amsar, ko mutum ya zama gwamna a wani birni daga cikin birane, kamar yadda Amru dan As ya zama gwamna a Egypt. Malam, Egypt, Turawa sun ji bakin cikin kubcewa Egypt daga hannunsu. Misra ta dawo hannunmu. Shi ya je ya kwato ta, kuma aka ce riƙe ta, ya yi gwamna. Idan da za mu riƙe musulunci, wani mutum ƙarya yake zo zama shugaba a kanmu, sai dai mu ba shi aiki, mu ɗauke shi lebura, mu ce zo nan, mai ka karanta? Ya ce gini. To mu je, muna da gini a can, je kai. Wallahi sai dai mu ɗauke shi lebura, amma ba shi ya zama shugaba ba, mu mu zama mabiya. Bai yiwa malam, musuluncin nan mun mai wani irin rukon da ba shi ne ba. To kaji me yasa haka? Wa baqiyatil ummatu bi barakati jihadihim wa bazlihim. Al'umman musulmi saboda albarkar jihadin sahabbai wa bazlihim da ba da dukiya, mani'atal janib, al'umma ta zama ba ta taɓuwa. Shine mani'atal janib, ba a iya taɓa ta. Yanzu al'umman nan ana iya taɓa ta ko ba a iya taɓa ta? Eh, yau fa mun riga mun koma 'yan kallo, mun koma 'yan kallo. Duk inda Turawa suka ga dama nan suke wulakancinsu, ba abin da za mu iya yi. Wayanda suke ƙoƙari, idan aka ce misali yau an kashe Falastinawa kamar 500 ko 1000, dama cewa suke kuɗan kashe sauran su ci gaba da haihuwa don ku samu na kashewa nan gaba. Idan aka kashe na kashewa, sai a zo masallaci, Allahumma dammirhum, Allahumma zalzilhum, Allahumma dammirhum. Sai iko sai Allah, ka ji miskini. To ka zauna a masallacin, sai a waye gari sun zo sun dammare ka kai a masallacin, saboda ba haka annabi ba. Tashi yayi aiki tukuru, ko baka gane ba? Ba tsayawa ya cike na Allahumma damirhum ba. Za a yi Allahumma damirhum, amma bala a yayi ana ganewa? Ba a cin yaƙi kaɗai da addu'a. Ko ka kai annabi iya addu'a? Tsakanin Madina zuwa Tabuka ya kai kilomita 600 zuwa 700. Eh, ai kaga da sai annabi ya addu'a a masallaci, ka ga addu'a shi ta fitawa ta fita ka. Da sai ya ce to ku daga hannu ko mu yi addu'a Allah ya gama da su tun muna nan zaune. Amma ya tashi ya ce kowa ya nemo guzuri, a nemo abinci, ku zo mu tafi aiki. Domin Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Mu matsalar mu ba ma aiki sai kunuti. Eh, ba ma aiki, aikin da ake so mu yi ba mu yi. To shi ko kunuti kaɗai baya yi, sai ka hada da me? Idan kana so ka gane gaske wannan magana, gobe kar ka fita aiki, ka zauna gidanka kai ta kunuti, abinci ya zo same ka. Ya akwai ba haka ba? Ai kana da addu'a mai ƙarfi, kai ta yi. To kaji ka samu kwana 3 a haka, malam, tun kana iya daga hannu kai addu'a, shiru za ka yi. Saboda me? Yunwa ko? To me yasa kake tashi ka je nema? Eh, saboda sai ka yi aiki ka ciyar da kanka. Haka ne ko ba haka ba? To addinin nan sai an yi aiki, addinin aiki ne. Duk inda aka ce innal ladzina amanu, sai a ce me? Wa amilu salihati. To don haka sahabbai, albarkar jihadin su da badawa, al'umma ta zama mani'atal janib, ba mai iya taba al'umma, ba mai iya dungurinta. Shamikhatal bunyan, mai tsayayyen gini, wato al'umma ta ginu ta tsaya kyam.
Rasikhatal arkani, mai ƙarfin turaku. Duk wanda ya kama musulunci a wancan lokaci, in ya girgiza sai ga cewa turakun shi sun kafu, ba za su faɗi ba. Ana ganewa? Turakun shi sun me? Sun kafu. Suwa suka kafa wannan turaku? Sahabbai. Ana ganewa jama'a? Yawwa, ba wai muna maganan masu zagin su ba, waɗannan arna ne, karbu da su. A'a, mu yadda za a yi mu yi koyi da su ne gaban mu. Amma wai a ce ga wani yana zagin su, wannan mun san arne ne. Dan musulmi dai bai zagin su, bai ma yiwuwa. Tunani bai zuwa wa mutumin da yake da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana karanta Qur'ani, an ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kuma ya dawo ya zagi wanda aka ce radiyallahu anhu. Ina basira? Ko kaga inda Allah ya ce na fasa radiyallahu anhum ne? Akwai? Kenan babu kamar su. To idan mutum kaga yana aibata su, wannan fita layinsa, fita hanyar sa, arne ne. Ka dawo ka gaya za ka yi tunanin kai ka yi koyi da su don ka tsira. Ana ganewa? Shi a mai addu'a Allah ya tashe shi da waɗanda yake bi a nan duniya, misali su Khumaini. Mu kuma Allah ya tashe mu da su Abubakarin Siddiq. An fahimta? Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Su Khumaini da wanda ya faɗa cikin menene suke kiran littafin nan nashi, Qisasul Anbiya'i, ya ce imam na Shi'a ya fi annabin Allah. Ka karanta Qisasul Anbiya'i na shi Khumaini. Inda ka zama martaba imam a Shi'a, to ka fi annabin Allah, kana gaba da annabawa. Shi yasa muka ce arna ne, ba mu ko shayi ba ko shakka ba mu yi, arna ne baƙaƙe. Za kana bata kanka lokaci, wannan arne ne. Yawwa, gemunsa ba ruwanmu da gemunsa, ya sa baƙar riga, ko da baƙi zai koma, mu bai shafe mu ba. Ya sa wani rawani, ba abin da ya dame mu da shi. Abin da muka sani, arne ne shi. Musulmi bai aibata sahabbai. Nan sahabbai ake magana, yadda suka kafa addini ya zama mai rasikhatal al-arkan, mai kafaffe rukunai. To kaji, hatta kharajan nasu an min hajihim, daga lokacin da bala'i ya shigo mu, sai lokacin da mutane suka fita daga tsarin sahabban nan. Suka fita daga me? Tsarin sahabban. Da lokacin da ake tsarin sahabbai ba mu taɓuwa, ana kan tsarin sahabbai ba mu taɓuwa. Amma ana nan ana nan, yan bani na iya, sai aka fita daga tsarin sahabbai aka kawo tsarin zamani. An fahimta ai? To ko aka ci gaba da shan wahala har yanzu ga ma ciki. Wa zaharatil bid'u wal firaqu, aka samu bid'o'i kala kala, aka samu ƙungiya ƙungiya, ƙungiya ƙungiya, iri iri, kala kala. Duk wanda ya duba ya duba ya gaya zai ya ci abinci, idan ya tattara wawaye sai ya ce kai, hadisi ƙarya ne, ce gaskiya ne, ce hadisi ya Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu, ce Allahu akbar. To shikenan, sai koma gefe ya balle wayannan. Ana nan wata rana wani ya tattara wasu ya balle su, ana nan wata rana wani ya tattara wasu ya balle su. Ana samun ƙungiya ƙungiya cikin musulmi, ko balli balli, yanki yanki, fitintunu, fitintunu iri iri. Allah ya sauwaƙe. Sai da mutane suka rabu daga tsarin sahabbai, bid'a ta bayyana. Wata sabaƙan nasu ila dinari wa dirhami, sai da musulmi suka koma rige-rigen dinari da azurfa, suka koma neman duniya. A yau neman duniya hatta da addini ana yi. Eh? Ana ganewa? Wala idan ka ga wani malamin na yaran naku, ka san the difference is clear. Haka kuke faɗi. Kuma duk malamai ne, kuma suna yawo zamani ɗaya. Saboda wancan malamin ɗan duniya ne, wannan malamin ko ɗan aikin lahira ne. An fahimta ai? Babu wanda baya son kuɗi, babu wanda baya son duniya, amma ita duniya gudunta ake yi. Ka karanta tarihin Abu Darda'i. Ana ganewa? Duniya gudunta ake yi. Idan ka guje ta, sai ta koma tana binka. Idan ko ka kuskura ka bi ta, za ta yi wasan kura da kai. Eh, malam, rigar wani malami ta isa ta biya albashin malaman ƙauye.
In dai da addinin za a yi, da addini ne gaban shi, to da zai san lokacin wannan gayan bai yi ba. Hular 30,000 ko 50,000, riga kawai, yadin rigan, ana ganewa, a ce ma 100,000 yake ko 150,000, nan ba an tafi 200 ba. Takalmi ka gana dubu kaza. Malam, albashin malamin kawai bai kai 40,000 ba ma, a biya shi ya koyar da kitabu wa sunna, amma ina. Kuma wannan fa kar ka ce malamin nan rigan nan guda ɗaya, irinsa za ka gani da yawa, yana da kamar guda 20 ko 30 ko 40. Malam, wannan malami ne ɗan duniya. Muna fahimta wannan shi. In dai addinin ka ya dame ka malam, za ka takaita wa kanka jin daɗi don ka taimaki addininka, don ka zama abun koyi. Sahabbai haka suka yi. Eh, amma da yake yanzu ta dai a haƙuri, gaskiya 'yan gayu ne mu, 'yan gayu ne mu, kuma dai gaskiya 'yan duniya, sai dai a hankali tunda muna karatu ma canja. Amma dai wannan shine halin da muke ciki. Kuma ka zo ka ce ba haka ba ne bayan ga zahiri ana gani. Haba malam, da kake magana ko ba su da ilimi suna da me? Suna da hankali. To haka in ka koma wuraren da muke zama, an fahimta ai, da abubuwan da muke gina rayuwarmu a kai. Malami za ka samu yana rayuwa a kan sama da miliyan 50 ko sama da miliyan 100. Tsakanin gidansa da 'yan abubuwan da yake rayuwa sun fi miliyan 50 ko 100. Malam, da in dai malamin ne da ya san Allah ya ƙi ba da kuɗinsa a yi addini, to ka daina zagin ɗan boko don ya ƙi ba da kuɗinsa. Shi wancan duniyar tsantsa ya karanta, don haka ya riƙe abinsa kyam, don ya ga wannan ma da ya karanta lahirar bai damu da ita ba. Ko kuna ganewa? Abin fa ba daɗi, amma malam, idan duka ya zo kawai mu shashi sai mu sosa. Yawwa, mu gaya wa kanmu gaskiya. To mu je, bari ka ji karatu. Mutane wata sabaƙan nasu ila dinari wa dirhami, mutane suka koma rige-rige. A wayi gari shugaba ya zo a yi masa fada, a ƙi gaya mara gaskiya. To ai abin da Bahaushe ya ce, idan baki ya ci, ba ku yi magana ba, idan baki ya ci dole ido ya mai ya ji kunya. Eh, to mu je. Wa da'ufatil ahwalul imaniya, daga lokacin da muka koma 'yan duniya, al'amarin imani sai ya yi rauni. Imaninmu ya yi me? Ya yi rauni. Yanayin imani ya raunana. Wal mafahimu salafiyyati, fahimtar magabata ta yi rauni a zuciyarmu. Hatta sarat biladul muslimina kala'an mubahan li kulli zalimin wa mu'tadin. To ko lokacin da muka lalace, garuruwan musulmi suka zama kala'an mubahan, makiyaya halartatta. Da ba gani ba. Yanzu daji, idan ka je daji ba ciyawa za ka gani lip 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 ba, ga ta nan ko? Idan shanu suka zo za su yi kiwo ko tumaki, akwai doka? Kawai shiga za su yi ta yaga, ko ba haka ba? Su yi ta yaga. To garin musulmi haka ya koma, yadda ka san inda shanu ke, yadda aka mai da garuruwan musulmi, wato ana kiwo a cikin garuruwanmu yadda ka san shanu suna kiwo a daji ba doka akan me wannan dajin. To haka garuruwanmu suka koma a wajen arna, kala'an mubahan, makiyaya halattatta, kowa ya yadda ya ga dama. Ana fahimta? Eh. To kaji, in ka ga an harbi mutum a Zamfara, malam, ba bature ba ne. Wanda ya zo siyan zinari ba a harbinsa. Kuna ganewa? A sai zinarinsa a ba shi tsaro, sai zinarinsa ya koma. Ya ce to yaushe za a sake tara sabuwa? Ce ka dawo lokaci kaza. Su ko bayan Allah fa sai a ce an kashe su, wai wasu 'yan bindiga daɗi. Amma su 'yan bindiga daɗi ba su san jinin bature ba, ba su san jinin bajamushe ba ko bacanise, duk ba su san jinin su ba. Kai malam, akwai renin wayo a cikin wannan. Lalacewar mu ce ta sa garuruwan musulmi suka zama kala'an mubahan, makiyaya halartatta, likulli zalimin wa mu'tadin. Duk wani azzalimi da ɗan ta'adda, garin musulmi ne magwajin makamansa.
Idan Faransa ta yi makami, China ta yi makami, America ta yi, mai wacan, mai sunan ɗaya ƙasar nan? Rasha. A ina za a gwada makamin? Sai a ce garin musulmi. To yanzu ya za a yi ku haɗa su faɗa, sai ku zo ku yi gwajin makaminku a ciki ma ba a sani ba. Yanzu ana nan ana gwajin makami a Siriya, ana gwajin makamai a Libya. Makaman da suka yi suna aiki, a ɗebe su a kai Libya a gwada, saboda garuruwan musulmi ya zama makiyaya likulli zalimin wa mu'tadin. Ana ganewa? A nan suke baje kolinsu. To kaji wani fa da ka ce Rasha, malam, sai ji kamar ya kashe ka, saboda me? An taɓo iyayensa, bawan Allah. Wa marta'an khasaban litarwijil afkaril haddama. Ƙasashen musulmi sun zama marta'an, mahuta, khasaban, wadatatta. Asalin marta inda za a wala, kamar ka ce green area. Ana ganewa ai? Ƙasashen musulmi nan ne wurin hutawa, wurin hutawa mai danshi, mai daɗi gawa litarwijil afkaril haddama, saboda yada tunani masu ruguza al'umma. Ana ganewa? Ƙasashen musulmi nan ne duk wani mummunan tunani kowa na yake kawo shi ya zuba. An ga dama a je a ɗauko mana project na wani arne, a kawo shi a riƙa mana lacca da shi a jami'o'inmu. An gane ai? Tunanin shi ne fa kawai, yana shan giyansa yana rubutawa, yana shan giyarsa yana rubutawa, sai wani ya kawo shi amma ya karantar a ƙasan nan, ƙasashen musulmi. Kuma ba abin da za a yi, saboda ƙasar ta zama marta'an kasaban litarwijil afkaril haddama, tunani masu rusa mutane. A waye gari dan musulmi ya ce kai ba Allah, ƙarya ki. A'a, to ba a samu ba. Ga su irin me kuke kiransu? A'a, wannan dai menene? Eh, wani something Mubarak. Wannan fitowa suna da yawa, ƙungiya ce. Ba cewa ya ba Allah ba. Ni da ido na na ga wanda ya ce ba Allah ma shi ya mutu. A yanzu ya yadda akwai Allah. Maganar da muke da ku kuma ɗan gidan musulunci ne ma, jagoranci ma a musuluncin, ya ce ba Allah. Shi lecturer ne. Mutane kawai su ta hauka. Wani ya zo kawai ya sa kai ta wahala kana haka so 5 a rana, wai akwai ina Allah yake? Malam, waɗannan fa waɗanda suka yi fa'atarafu bi zambihim ne. Wayannan sun riga sun faɗa, ko wanda ba Allah a zuciyarsa amma ba za su iya faɗi ba ne, ana dai tafiya ne, amma su a wurinsu ba su yadda akwai Allah ba. To kaji, garuruwan musulmi sun zama mai makiyaya ga duk wani azzalimi da wanda yake so ya zuba mummunan tunani. Wa nashrul mazahibil batila, a ƙasashen musulmi ake yada mazhabobi marasa kyawo. Fa'ashasha fi biladil musulmi na du'atul almaniyyati wal ibahiyya. Du'atul almaniya, masu ƙoƙarin yada ilmummuka na boko mai sharri, asalin ilimin sharrin, wal ibahiyya, da yawo tsirara a garin musulmi, fa'ashasha, nan ne suka yi sheƙa. Ana ganewa? Wannan bokon da kake gani ana yi, in dai a haka zai tafi, to malam, kai ka san dai kawai sai dai a ce ba kyau. Shine magana ta gaskiya, domin ba a ga wanda ya yi shi ya tsira ba. In ko ka ga ya tsira, to addinin da ya karanta ne ya tsiratar da shi, amma ba wannan karatun ba. Ba san ko kun fahimce ni da kyau ba. Yawa, wannan bokon da kake gani, don haka dole musulmi su karɓe ragamar bokon nan su musulunta da shi. Abin da ba ya da kyau a cire, abin da yake mai amfani dama mu muka kawo, a ci gaba da yi. Amma inda yadda yake haka, malam, duk wanda aka kyankyashe a ciki, an kyankyaso sharri ga al'umma. Ana ganewa? Babu dai tausayi, babu jin kai, ba tsoron Allah, saboda ba shi a cikin al'amarin, ba a kasa da shi ba. Don haka an riga an kyankyashe mana 'yan da'awa na almaniyanci, da'awa irin ta kiristanci. Mafi yawan bokon nan fa kiristanci ne ake koyarwa. Ana ganewa? Mafi yawa abubuwa da yawa nasu ne ake yi. Eh, abubuwa da yawa Nasu ne ake yi kuma muna kallo, saboda waɗanda suka kawo bokon wane ne su? Eh? Yahudu ne da Nasara ko? To ba su bar bokon kaɗai ba, sai da suka haɗa da sharri. To lokaci yayi da ya kamata mu zo mu yi tankaɗe da me da reraya. Amma shugabannin musulmi ko a jikinsu babu wani fanni da ba mu da mutane. Duk abin da ya saba ya ci karo da addini mu, to ba daidai ba ne, mu cire shi. Ya kamata mu yi wannan. To amma makaranta, mu yi makarantar kanmu ma ta gagare mu. Mu yi makarantar mu ta gagare mu. Mu gina makarantar mu mallakan musulmi ta gagare mu, bare mu yi abin da ya kamata. Yanzu wannan abin da aka faɗa, wani yana jan haushi, gani yake da shi ake. Eh, kai ka ce shi kaɗai ya iya. Kusan abu ne da kowa ya iya. Eh, ko ba haka ba? Kowa iya. Ana gaya maka illar da aka yi mana. Yanzu misali, 'yan bokonmu kaso 90% ba su tare da addini, ba ruwansu da shi. Ko sun gwada a baki suna tare da shi, ƙarya ne, saboda ba ta inda ake taimakonsa, faɗa ake da shi, ana rusa addini. Waɗanda suke tare da addinin kaso kaɗan ne wanda suka ɗan fahimce shi. To wannan su kuma ba su da tasiri cikin sauran. Ana ganewa? So don haka yake cewa wasarar muslimul multazimu bi dinillahi azza wa jalla, musulmin da ya riƙe addini, wa sunnati rasulillah, ya riƙe sunnar annabi, azallu min shati, yakan fi tinkiya kaskanta. Kuna ganewa? Musulmin da ya riƙe addini, ustazu, yakan kaskanta fiye da tunkiya a garinsa ba, ya samu kaskanci saboda ya riƙe mai, ya riƙe addini. Fasarar muslimu, fasarar islamu ghariban fi biladihi. A garin musulunci idan ka je, musulunci ya zama bako. A yau ƙasashen Larabawan nan akwai inda musulma za ta shiga musulunci a kyamace ta, a riƙa da Allah dubi wannan garin fa na musulunci ne. Musulunci ya kafa garin, shi ya kawo mishi hadara, abin da kuke ce civilization, musulunci ya kawo wa garin. Yau an waye gari waɗanda suke bin musuluncin wai yau su ne aka maida su baƙi. Eh, wannan Turkiyya da kake gani fa, mace da wando yadda ka san ɗan biri, kuna ganewa? Su ne inda aka yi gwamnatin musulunci ta ƙarshe kwata-kwata shekara 300 ne baya, ba a daɗewa aka yi ba. Daga cikin ƙa'idar da aka yi da su, sai da aka ce za su aje musulunci 100%, suka ce za su aje. Ai irin wannan tunanin idan mutum ya je Turai ya karatu, malam, ko da ya zo yana sallah kuna gana gwada muku, yana nuna muku abin da zai nuna muku galiban bai tare da musulunci. Ina jin nan ne nake gaya muku shugaban ƙasan Tunusiya, wani wanda ya mutu, eh, ba Zainul Abidina ba, wanda aka zo bayan an kori wannan Zainul Abidina, cikin wayanda suka yi mulki, wani dattijo ya kai shekara 98, sunan shi nake mantawa, wani wane ne ko Asabti. To ina da bidiyonsa yanzu haka, yake cewa mu gwamnati, gwamnatin ina? Gwamnatin Tunusiya, la alaƙata lana biddini, mu ba mu da alaƙa da addini ko ta nesa ko ta kusa. Wala alaƙata lana bil qur'ani, ba mu da alaƙa da alƙur'ani. Wato yana ba Turawa lacca saboda su yarda da shi. Eh, me ake cewa wannan ayar? Suna abin nan liyurduhum kai, a'a, liyurduhum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ana ganewa? Suna neman su yarda da su ne, alhali Allah da manzo suka fi cancanta su nemi yarda su, ko ba haka ba? Yanzu da wannan maganar bai ƙara shekara 2 a duniya ba, ya burge su, to su mai abin da za su mai, su hana shi mutuwa, su hana shi wulaƙanta, su hana shi shiga kamun mala'iku, su hana shi, su hana shi. Zai yiwu musulmi, ɗan musulmi ya fito yana cewa la alaƙata lana bil Qur'an, mu ƙasan mu ƙasa ce ta dostur, tana da constitution, kuma shi almadani constitution ne tsantsa, bai da alaƙa da wani doka na addini, mai yanci.
To kaji, aka wayi gari musulmi a garinsa, musulunci a garinsa ya zama bako, mutaradan min ahlihi. Musulman ke bin musuluncin da gudu za su kashe. Ana ganewa? Musulmi za a samu a yi tarbiyyar shi irin tarbiyyar Turawa, ya kama wa musulunci ligi-ligi, yana bin addinin da gudu, addinin yana gudu yana kwatar kansa a hannunsa. Ku aiki da hankalin kusa da nake magana nan, ku hararo abin da ke faruwa. Mafi yawan waɗanda suke illata musulunci 'ya'yan musuluncin ne suke illata shi, su mai kaca-kaca. Kai wani abin da ya ga dama kawai in ya zo ya zauna a masallaci, bayan ya gama aikin gwamnati an gaji da shi ba, sai ya dawo masallaci ce shine ciyaman. Ana ganewa? Malam, karatun addini ma sai wanda ya ga dama za a yi, ko ba haka ba? Karatun addini sai irin wanda shi kuma bai san addinin ba, an yi daidai bai sani ba, an yi kuskure bai sani ba. Can an gaji da shi, an yadda shi, kuma ya dawo yanzu zai wa Allah aiki. Duk da ƙuruciya bai wa Allah aiki ba, sai da aka gaji da shi aka yadda shi. Malam yake cewa musulunci ana bin sa min ahlihi wa ashiratihi. Wa hal ba'da hadhihi al-gurbati gurbatun? Akwai wata bakunta da muka shiga da ta kai wannan? Akwai. Wa hal ba'da hadha bala'i bala'un? Akwai wani bala'i bayan wannan bala'i? Fa ila Allahi al-mushtaka. Allah muke roƙo ya kawo mana mafita. Insha Allah nan ne za mu kwana saboda karatun mu ɗauke shi sannu sannu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.